Daɗewa Inna Haula ta dawo ta tarar da Indo ce kaɗai take aikin abincin rana. Ta ce, "Ina Hanna?" Indo ta ce ciwon ciki take, tana ɗaki. Ta leƙa ta tarar da Hanna sharkaf cikin kuka, sai ta ce, "Babu wani ciwon ciki, ba ciwon ciki ba, ko ciwon naƙuda kike, kin bar gidan nan, ba zan iya harkar talauci ba. An yi biki ko ƙara babu, lefen da na ɗauke ne shi yasa ki baƙin ciki ya kwantar da ke." Haka Hanna ta yi ni cir a kwance, babu ci babu sha sai kuka. A nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Allah cikin ikonsa sai jefo mata da Bello da yamma, kwanansa 2 rak da tafiya. Ba zato ba tsammani Hanna ta ji sallamarsa ya shigo. Firgigit ta yi ta tashi zaune, kallo ɗaya ya yi mata ya san akwai abin da aka yi mata, har ta sha kuka. Ya je da sauri ya zauna kusa da ita, ya jawo ta, ya tambaye ta me ke damunta take kuka. Ta amsa masa da babu komai. Ya ce ya san dole da wani abu, kar ta ɓoye masa, ta faɗa masa gaskiya. Sai ta ce cikinta ne ke ciwo. Bello ya yi shiru, shi dai ya ji ta ne kawai amma bai gamsu ba. Sai can da aka jima hankalinsa ya kai wajen akwatuna, ya ga basa nan, ya ce, "Hanna, ina akwatunan ki suke?" Hanna ta shiru, can ta ce, "Inna ta kwashe ta kai ajiya, wai tunda ba a yi min gara ba wata za ta kai wa ta aura maka, ni kuma sai ka sake ni." Sai ta rushe da kuka. Bello ya cije baki don tsananin baƙin ciki, ya yi shiru ya kasa magana. Ya sa hannu yana goge mata hawaye, ya nisa ya ce, "Daina kuka Hanna, ke ce baki sani ba. Na ba wa Ahmad kuɗin da zai saya miki gara kakaf, yanzu ma cikon kuɗin da zai ƙarasa siyayyar na kawo masa. Daman yanzu zan koma wajen aiki tunda ina da aikin dare, tunda kuma inna bata ganni ba, an ce tana makwabta, bari ne sauri na tafi, ba za ta san na zo garin ba ma balle ta min maganar. Sai in ce Ahmed su yi ƙoƙari su kawo garar gobe, kin ga an kashe bakinta kafin na dawo." Ya kuma cewa, "Ba zan sake ki ba Hanna, ina son ki da yawa, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" Sannan ya fice yana sauri ya tafi. Hanna ta bi shi da kallo yayin da zuciyarta ke ce mata, ba Haisam kaɗai ba, Bello Madima mai son ki ne Hanna, ki ƙaunace shi. Haka kuwa kai washe gari da misalin ƙarfe 3 na yamma sai Hanna ta ji an doso cikin gidansu kamar a mafarki. Ta ga ƙartan maza suna ta ijiye buhunhuna a ƙofar ɗakin Inna Haule. Mata suna shigowa da fantekun alkaki da nakiya da dublan da sauransu. Wannan al'amari sai ba Inna Haule mamaki, nauyi da kunya, saboda sun yi mata bazata. Duk ta bugari tana faɗin ba a yi wa Hanna gara ba kuma ba za su yi ba. Kwatsam sai gagara wacce ko 'ya'yan attajiran garin ba a taɓa yi musu ba, gara mai yawan buhunhuna haka, kai lallai. Nan dai Inna Haula ta hau fara borin kunya tana cewa, "Ashe kuna tafa kuka ki sanar min, nima na gayyato 'yan uwana su zo su taya ni karɓar irin wannan abin alhairi. Sannan ku da zuwa, ku shigo ɗaki mana, ya za ku zauna a waje? Hana, ɗebo tabarmanki da na Indo a shimfiɗa a baƙi. Ai da kun sanar min za ku zo da na sa an yi muku girke-girke da soye-soye, irin wannan abin arziki haka." Haka yan uwan Hanna suka ce, "Babu komai, ai ba zama muka zo yi ba, mun kawo gara ga ta nan. Za mu koma don ‘yarmu ta samu salama a zamanta na aure da mijinta." Su ma suka yaɓa mata ba daɗi. Washe gari na Haule da sassafe ta je ta ɗebo wa Hanna akwatunanta ta kawo mata, amma an kwashe wasu kayan da yawa babu. Ta kuma gargaɗi Hanna kada ta sake ta faɗa a danginta ko mijinta, ta shiru da bakinta. Da Bello Madi ya dawo faran-faran, Inna Haule ta kira shi ta nuna masa gara har tana cewa, "Allah sarki, ashe ba ƙaramin shiri suke yi ba, shi yasa ba su kawo da wuri ba. Irin wannan yawan gara sai ka ce 'yar sarkin noma ka auro Bello." Bello ya dariya ya ce, "Allah ya sanya alkhairi ya ba mu zaman lafiya." Ya nufi ɗakin Hanna bayan ta yi masa sannu da zuwa, ta kawo masa abinci da ruwa ya sha, sai ya jawo akwatunan ya buɗe kamar yadda ya zarga. Tabbas mahaifiyarsa ta kwashe kaya da yawa. Ya waiga ya kalli Hanna, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa bata ce komai ba. Ya ce, "Hanna, an kwashe miki lefe ko? Ki yi haƙuri, zan siyo miki wasu insha Allah.
idan muka albashin wani watan. Hana ta ɗago cikin ladabi da tattausar murya ta ce, "Ni na yafe duniya da lahira, ba sai ka biya ni ba, wahalar za ta yi maka yawa. Kawu Bello, babu abin da zan ce maka sai godiya da wannan gara da ka yi min. Allah ya saka da alheri, domin ka kwatar min yanci na. Tun daga ranar da aka kawo garan nan inna bata sake yi min gori ba. Yanzu zan yi zaman farin ciki a gidan aure na." Ya yi murmushi ya ce, "Farin cikinki shine nawa, Hanna. Allah ya ƙara sanya ki farin ciki fiye da na yanzu." Ta ce, "Amin, na gode." Ƙarshen wata na yi da Bello ya ɗau albashi, sai da ya siya wa Hanna kayayyakinta da mahaifiyarsa ta kwashe. Cikin dare yake kawo Hanna a ɓoye, ya ce ai haƙƙinta ne, dole ya biya ta. Hanna ta yi godiya ta karɓa. Haka Hanna da Bello suka kasance na kyautata mata a ɓoye. Komai ya gani na sakawa ko na marmari sai ya siyo mata, da daddare ya shigo mata da shi ya bata a ɓoye ba tare da ya bari mahaifiyarsa ta gani ba. Bello yana ƙara son Hanna saboda ladabinta, hankali da nutsuwa, uwa uba tsananin haƙurin da tawakkali. Ita kuwa Hanna har yau wayewar gobe ta kasa musanya gurbin Haisam ta mayar da Bello zuciyarta. Idan bacci take tana kwance da Bello, amma mafarkin Haisam take. Idan tunani take yi, Haisam kawai take hangowa a zuciyarta. Tana ƙoƙari ta mayar da soyayya da take yi wa Haisam kan Bello, saboda ita ma ta saka masa da soyayyar saboda irin kyautata mata da yake, amma a biya faskara. Haka dai take dagewa tana nuna Bello tana son sa, wanda a zuciyarta ba haka bane. Wasu lokuta da yawa idan suka tashi da safe, Bello yakan ce mata, "Ya Haisam, dan jiya kina kiransa a mafarki." Haƙiƙa Hana duk sanda ta kwanta mafarki Haisam, mafarkin Haisam take yi, ashe har ambatansa take a fili. Saboda tsananin son da Bello yake mata ya yarda ya amince kuma zai zauna da ita a haka. Bai taɓa nuna mata ɓacin ransa ba, ita kuma Hanna sai ta ji tausayinsa ya kama ta da nauyi da kunyarsa ta lulluɓe ta. Amma ya za ta yi tun da gangar jikinta ya aura, zuciyarta na wajen Haisam. Matsalar gara ta wuce tsakaninta da surukarta, sai kuma matsalar da Inna Haula ta ɗauko ta ɗora Hanna, ita ce har yanzu Hanna ko ɓatan wata ba ta yi balle ta samu ciki. Faɗa da gori a wajen Inna Haula babu dare babu rana. Bello ya yi ƙoƙarin ya wayar mata da kai akan cewa ba laifin Hanna ba ne, ciki Allah ke badawa, amma a biya citira. Inna Haula ta ƙi ta saurara a Hanna, cewa take ga sa'annin aurenta nan duka ciki gare su wata bakwai bakwai, tunda yanzu watan Hanna 7 da aure. Yau Hanna tun ƙarfe 2n dare take kai kawo a tsakar gida, bacci ya gagari idanuwanta. Duk buɗe idon da Bello zai yi sai ya ga Hanna ta fito ko tana shigowa cikin ɗaki, kamar a mafarki yake ganinta. Can ya ji ana kiraye-kirayen sallar asuba, ya sa hannu ya laluba gefensa ya ji Hanna ba ta nan, ya firgigit ya tashi ya fito tsakar gida, ya hango Hanna a gaban murhu tana hura wuta. Ya ƙarasa inda take ya ce, "Hanna, yau lafiyar ki ƙalau kuwa? Tun dare kika shige baki fice, kike shige da fice kin ki kwanta, yanzu da asubar nan wutar me kike hurawa?" Hanna ta ɗan yi murmushi ta ce, "Kawu, ka manta yau da duku-duku oganku ya ce zai aiko da mota za ku je Agades? Shine na ɗora maka ruwan wanka, na ji yau garin da sanyi-sanyi." Ya yi murmushi ya ce, "A yi jinsa kawai na yi, meye abin turo mota da duku-duku, sai ka ce za mu bar ƙasar." Hanna ta ce, "Agadas da nisa, shi yasa kuma wataƙila ba kwana za ku yi ba ko?" Ya ce, "Gaskiya Agadas da nisa, ba kuma cikin garin za mu shiga ba, local government za mu je. Ina ganin wajen kilomita 450 ne, kuma ba na jin za mu kwana, ziyarar aiki zai kai mu kuma 'yan rakiya ne." Hana ta ce, "Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Ina jin kiran assalatu, kafin ruwa ya yi zafi ga buta ka fara yin sallah." Ta miƙa masa buta ta durƙusa har ƙasa. Bello ya tsaya yana kallon ta kawai saboda wata tsantsar soyayya ta ce take ƙara na sarke masa zuciya, musamman wannan kulawa da ladabi da Hanna take masa. Ya karɓi buta ya shiga banɗaki. Kafin ya idar da sallah Hanna ta haɗa masa ruwan wanka.
Ya tashi ya shiga wanka, kafin ya fito ta ɗebo wankakkun kayansa da ta wanke ta goge masa, ta ɗora a kan gado, ta kuma goge masa takalmin da zai sa kamar yadda ta saba masa kullum. Bayan kammalawa yana goge-gogensa da 'yan shafe-shafe, sai ya ɗauko kayan da Hana ta fitar masa ya saka. Ta zo tana ɓalle masa maɓallin wuyan rigarsa, sai murmushi ya ce, "Hanna, na gode irin wannan hidima da kulawa da kike nuna mun. Wannan ya sa na ƙara son ki 100%. Idan akwai soyayya da tafi 100% na miki, Hanna, sai dai ni anya ko an samu ƙwaya ɗayan nan kacal da nake so a san min a cikin ɗarin da ake wa Haisam." Cikin kunya Hanna ta ce, "Haba ɗaya, ai kafi guda ɗaya." Ya ce, "A'a, zancen gaskiya miki, nawa aka ƙara min?" Ta yi dariya ta ce, "Kawu, ka wuce 10 ma, za ka kai 15." Su duka sai suka tuntsire da dariya. Ya ce, "To tun da a wata 7 na samu 15, nan da shekara 7 zan iya tadda Haisam." Suka sake tuntsirewa da dariya. Muryar Inna Haula ce ta katse musu dariyar da suke yi, tana bakin ƙofar ɗakin su tana cewa, "Tun ɗazu magana nake muku ba ku ji ni ba, kun shige ɗaki kuna tuntsira dariya da duku-dukun safiyan nan. To motar ofishin ku ce ta zo, suna ta ƙwanƙwasa gida. Daman Hanna, abin da kika sani kenan, ki shiga ɗaki da miji kina dariya. Aikin kenan, ciki falkashi babu gurbin kwanciyar ɗa sai gurbin tarin kashi." Hanna ta yi kasake, jikinta ya sanyi, fara'a da take yi sai ta koma, ran ta ya ɓaci, domin da ana siyar da ciki da ta siyo, haka kuma da a wani waje ake nemo shi da ta je ta nemo duk wahalar, ko da kuwa za ta mutu ne ko ta huta da zagi da gorin da ake mata. Bello ya ajiyar zuciya ya ce, "Inna, gani nan zuwa, shiryawa nake." Ta wuce ta tafiya tana tsaki tana cewa, "Ka je ka dawo dai. Daga tafiyan nan ka zo mu zauna mu yi magana, saboda ba zai yiwu in zuba muku ido haka kawai aure wata 7 kenan babu ciki ba alamarsa, kaina da ƙafafuwa na tura yarinyar nan abinci nake, sai dai ta ci ta kashi kawai. Ai ba dan ta zo ta cika mana shadda muka auro ta ba, mu ma muna so mu ga ɗan jariri a gidanmu. Tunda ta shanye ka ta asirce ka, ba ka ganin laifin ta, to ni ba ta asirce ni ba. Dole ka ƙaro aure idan ma ba za ka sake ta ba, kai dole ma ka sake ta ka auro mai haihuwa, dan ɗaki ɗaya gare mu a gidan nan." Har Inna Haula ta nisa ta juyo ta dawo ta tsaya a ƙofar ɗakin Hanna ta ce, "Anna, ki fito daga ɗakin nan, yau duk ke zaki aikin gidan nan, shara da wanke-wanke da surfe da girki, ki fara ɗebo ruwa tukunna. Idan kin cika gidan gidan nan kakaf, sai ki fara aikin gida da yamma. Da yamma kuma ki je gona ki tsinko wake da gyaɗa, duk sun nuna. Yau wacce kuke aikin tare Indo, aikenta zan yi Magarya wajen ƙawata, tunda ba ciki gare ki ba, ba goyo ba, ai wannan aikin ba zai gagare ki ba. Sai dai idan kin ji kashi sai ki yi a gona, tunda cikin ki sai kashi babu haihuwa. Kin ga kuwa kashin naki ya zamar min taki a gonar, kin ga kin taimaka ke ma." Bello Madu ya fusata bai san sanda ya ce, "Haba inna, ki daina yi wa Hanna gorin haihuwa, ba laifinta ba ne rashin haihuwa, Allah ne yake bayarwa. Inna, dama har yanzu Hanna ce take ɗebo ruwa a rafi? Ina almajirin da na ɗauko aiki na ce zan dinga biyansa? Ita da ji aikin gida, su kuma almajirai su je gonar." Hanna ta sa hannu ta toshe masa baki ta ce, "Yi shiru, kar ka sa ta ji haushi na, mahaifiyarka ce, babu komai, duka zan yi." Inna Haula ta riƙe baki ta ce, "Iye, ɗan nan ka fara faɗa in faɗa da ni akan matarka? Lalle abin babba ne, je ka ka dawo ka same ni, don wallahi ina ganin zaman ka ya ƙare da wannan yarinya mai kama da tumatir. Ina ganin raba ka take so ta yi da ni, kai da kowa ma a duniya. Ba a hayyacin ka kake ba, na sani ba yin kanka ba ne." Ta tafi tana surutanta dai barkatai, hawaye yana zuba shar daga idanun Hanna. Bello ya sa hannu ya goge mata, zuciyarsa cike da tsananin tausayinta, amma ya fi jin tausayin kansa da kansa, saboda zai fi Hanna shiga wani hali idan har mahaifiyarsa ta sa ya sake ta, don shi ne ya fi son ta fiye da yadda take son sa. Idan ya rabu da Hanna, ya rabu da farin cikin rayuwarsa. Kalma ɗaya ce ya sani idan ya faɗa wa Hanna duk irin ɓacin ran da take za ta yi dariya idan ya ambaci sunan Haisam. Ya yi ɗan murmushi ya kalle ta ya ce, "Hanna, Da ma a ce yanzu kina da ciki, da kin haifa min ɗa, ɗa namiji, a saka masa suna Haisam. Hana ta ɗago ta dube shi, idanuwanta cike da hawaye sun yi jajir don kuka, amma sai da murmushi ya subuce mata. Take ta ji zuciyarta ta fara ɗan hucewa daga tsananin tafasar da take yi saboda ƙunar maganganun da Inna Haula ta faɗa mata. Hanna ta ji ɗan sanyi-sanyi a ranta, wani abu ya ɗusu a zuciyarta da Bello da ya ce dama tana da ciki ta haifar mishi ɗa namiji ya saka mishi suna Haisam. Ta ji dama a ce hakan ta faru mana, amma da ta tuna yanzu ma haka ba ta cikin yanayin sallah, don haka zancen ciki ma babu shi, sai ta sake rushewa da kuka. Bello ya ce, "Ka na san ranki ya ɓaci Hanna, tunda har na kira miki Haisam kika ci gaba da kuka, ki yi haƙuri ki yafe wa innata. Mu ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya sa ta gane gaskiya, Allah ya cusa mata soyayyar ki a ranta." Hanna ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Amin." Hanna ta ce, "Amma ka taya ni addu'a Allah ya bani ciki kafin ƙarshen watan nan, ina ganin haka zai saka soyayya ta a zuciyar inna." Bello ya ce, "Amin ya Allah, zan dukufa da addu'a, ke maki Allah ya amsa mana." Ya goge mata hawayen idanuwanta ya ce, "Haisam sunan ɗanmu fa." Hana ta ƙyalƙyale da dariya ta rufe ido, sai ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta. Ta tsugunna ta ja takalminsa ta fara saka masa a ƙafa, tana sake goge masa da tsumma. Ta feshe masa jikinsa da turare ta ce, "Kawu Bello, Allah ya kiyaye hanya, ku je lafiya ku da lafiya." Ya ce, "Amin Hanna, Allah ya sa na zo na same ki lafiya cikin farin ciki." Yana tafiya yana waiwayen Hanna, ita ma ta fito har bakin ƙofar ɗaki ta tsaya tana ɗaga masa hannu. Har ya shiga ɗakin mahaifiyarsa sannan Hanna ta koma ɗaki. A zaune a gefen gado Bello ya iske mahaifiyarsa tana tunanin, tana gyaɗa kai, ya durƙusa ya gaishe ta, ta amsa. A fusace ta fara masa faɗa ta ce, "To ɗan nan, abin da nake so da kai shine kar ka yadda ka yi min musu akan duk hukuncin da na yanke a kanka. Ina neman maka aure a gidan dagacin garin nan, 'yar sarauta ka dace ka aura, tunda ka makale wa Hanna ba za ka iya sakinta ba, to ta zauna a gidan nan tare da ni, ita kuma waccan ɗin idan an yi auren sai a kai ta gidanka." Bello ya gyaɗa kai ya kalle ta, zuciyarsa cike da baƙin ciki. Gidan da ya sha magiya ta yarda a kai Hanna taƙi, yau ga ta da bakinta tana cewa ya aure ya kai matarsa can, amma ba Hanna ba. To ashe Hanna ɗin ta tsana kawai. Ya nisa ya ce, "Inna, me zai hana mu tare duka da amaryar da Hanna dukan haɗa sa can ɗin?" Ta girgiza kai ta ce, "Na ce maka karka yadda ka yi min musu ko haka na ga dama. Tashi ka je ka dawo ɗin mu ƙarasa magana, amma idan ka matsa akan sai ka mayar da Hanna gidanka, sai za ka sa in ce ka sake ta, don wallahi Hanna ba za ta tare a wancan gidan ba, sai dai idan ba ni na haife ka ba, ko bayan raina ka kai ta can, Allah ya isa." Bello ya riƙe kai don takaici, can ya ce, "Na ji inna, na gode, don Allah ki yafe min duk abin da ne miki idan na ɓata miki rai a rayuwa gaba ɗaya." Sai dariya ta ce, "Babu abin da ka taɓa yi min wallahi, ko musu ma da katarka kake min bayan kanka ba ne, ta shanye ka ne, na yafe maka, Allah ya maka albarka." Bello ya miƙe ya fita, hawaye ne shar yake fita daga idanuwan sai na fitowa. Hanna tana jiƙa gero ta yi sharkaf da hawaye. Daga gani ta gama jin dukkan maganganun da suke yi, kallo ɗaya ya mata ya ji hawaye ya sake kece masa. Ya zo ya wuce ta gabanta ya ce, "Hanna, ki yi haƙuri, ki sake yin haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri." Ta bi shi da kallo tana hawaye, yana waiwayenta yana hawaye har ya fice. Ta shiru tana sauraron ƙarar motar har suka yi nisa, sai ta daina jin ƙarar motar ta rushe da kuka tana cewa a ranta, "A baƙin ciki ashe zan dawwama? Yanzu aure inna za ta sa kawu Bello zai iya tare da amaryarsa a gidansu, ni a bar ni a nan. Me yasa inna ta tsane ni? Mene mata ta tsane ni? Me yasa kowa ya tsane ni a duniyar nan? Ubangiji na yana sane da ni. Allah ka san halin da nake ciki. Ya Allah ka fitar da ni, Allah kai ne abun godiya." Bayan fitar Bello Madu da kamar awa guda, a lokacin Hana ta surfa gero, Inna Haula tana tsakar gida tana cin ɗumamen tuwo. Indo kuwa daga wanka ta fito za ta shirya ta tafi Magarya inda Inna Haule za ta aike ta. Suka ji mota tururus ta tsaya gaban gidansu. Wani ma'aikaci ne mai sanye da kayan 'yan sanda ya sallama ya shigo ba tare da ya gaishe su ba ya ce, "Nan ne gidan su Kwaston Bello Madu Ko? Inna Haula ta tsaya da cin tuwo ta ce, "Nan neman baya nan, wake neman sa?" Ya ce, "Ina zuwa." Ya fice gaban Hanna ya hau faɗuwa dab dab. Daman tun jiya ta kasa bacci, sai faɗuwar gaba take. Jingina da taɓarya da take surfe ta tsaya kawai ji suka yi ana cewa, "Ku kama da ƙarfi wajen kafaɗar za ku riƙe." Inna Haula ta zabura ta miƙe da gudu ta leƙo, Hanna ma ta biyo ta da sauri, idanuwansu suka gane musu wannan gagarumin tashin hankali. Gawar Bello Madu ce aka shigo da ita, Allah ya yi masa rasuwa a sanadiyar hatsarin mota da ya ritsa da su yanzu yanzun nan suna hawa hanyar su ta tafiya Agadas. Wata babbar mota ce ta zo ta gara musu, suka kutsa ta tsakiyar motar ciki. Ikon Allah, Bello ne kawai ya rasu, sauran sun samu munanan raunuka suna asibiti. Hana ta faɗi ta suma yayin da Inna Haula take neman tuɓe kayan jikinta don gigi cewa sai da aka rirriƙe ta kafin ka ce kwabo gida ya cika ya maƙil da 'yan uwa da maƙwabta maza da mata. An yi masa wanka, an suturta shi, an binne shi kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada. Bello ya tafi ya bar rikici a gidansa, shi kuma tasa ta ƙare a duniya, domin rikicin duniya da mai rai ake yi. Duk wani mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Allah ya sa mu cika da imani, amin. Hana ta yi wa Bello Madu addu'a har yawun bakinta ya ƙame. Idan ta gaji da addu'a sai ta rushe da kuka ta yi ta huta, haka dai har aka yi sadakar bakwai. Bayan 'yan zaman makoki sun watse aka bar 'yan gida yayin da bacci yake gagarar idanuwansu, kamar yadda Inna Haula take kuka haka Hanna ma sai ta laluba kusa da ita ta ji ita kaɗai babu Bello, sai ta tashi ta ta kuka har ta gode wa Allah. Kaico, Hanna ta rasa kowa a duniya. Hanna bata shiga matsala ba ta ɓangaren ci ko sha ko aikin gida ba har ta fita daga takaba. Sai bayan ta fita daga takaba an fara zancen rabon gado, sannan Inna Haula ta daka tsalle ta dire ta ce babu abin da za a ba Hanna na gado ɗanta, tun da Hanna ba haihuwa ta yi ba da Bello, sai dai ta haɗa 'yan komatsanta ta bar musu gida. Kawu Ahmed ya ji haushi sosai, ya kuma lashi takwabin ko sama da ƙasa za su haɗe sai ya ƙwatar wa 'yarsa Hanna haƙƙinta. Kuma bugu da ƙari zai kai Inna ƙara har kotun ƙoli idan bata bari an raba gadon nan da Hanna ba. Ya ce kuma babu inda Hanna za ta je, a gidan za ta zauna saboda Bello yana da gado a gidan ubansa. Inna Haula kuma ta ce ita kuwa ba za ta bayar da dukiyar Bello ba, sai dai su zuba maƙudan kuɗin kuwa. Sai dai su zuba su gani. Maƙudan kuɗi kuwa aka kawo daga wajen aikin su Bello, ga shi da filaye da wannan tafkeken gidan da ya sha siminti da bulo. Inna Haula kuwa ta ce duk nata ne ban da Hanna. Ko sisi ba za ta bata ba tunda ko kwai bata saka a gidan ba. Tashin hankali ya tabbata a zuciyar Hanna, ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Da kawunta zai haƙura ya bari Inna Haula ta riƙe dukiyar Bello duka, ba sai an raba da ita ba. Duniyar nawa take? To fa masu sauraro, kun ji yadda ta kasance. Bello Madu dai Allah ya karɓi abinsa, kuma gashi ana ta turka-turka da Inna Haula da kawun Hanna Ahmad. Sai a tara da mu idan Allah ya kai mu wani makon domin jinya za ta kasance a wannan dambarwa da ke faruwa tsakanin Inna Haula da Kawu Ahmad.